Muna ji muku tsoro, al'umman jihar Bauchi. A cikin 'yan takarar na akwai wanda ya taɓa yin gwamna a Bauchi. Kun zama shaida, wa'inda Malam Isa Yuguda ya ɗebe su aiki fa ya kore su. Sarakuna da hakimai fa da Malam Isa Yuguda ya naɗa su ya kore su. Malaman makaranta fa ya tafi da albashinsu fa bai biya ba. Kuɗin NECO fa baya biya, kuɗin NABTEB baya biya, kuɗin BAES fa baya biya. Amma mai girma gwamna ya zo mana da Yakubu Adamu, ɗan jihar Bauchi. Iyayensa fa suna nan cikin garin Bauchi, iyayensa suna nan. In ka je ka duba, matarsa 'yar jihar Bauchi ne, shi kansa dan jihar Bauchi, ya yi aiki a jihar Bauchi kuma an ga kwarewarsa. Zai zo ya ɗaura ne daga kan abin da mai girma gwamna ya
Bakandamiya News, kunnen al'umma.
Mai tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, sannunmu da arzikin sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri da muke masa take "Kowa da Gwaninsa". A yau ma shirin, kamar yadda kuka sani, ba a zuwa mana nan wajen gaya sai da hujja. A yau ma mun sake karɓan bakuncin Jama'uddin Inuwa Babu Girma cikin wannan shiri. Muna maka barka da sake shigowa a daidai wannan lokaci.
To, alhamdulillahi, Najibullah Zubair, Bakandamiya News.
Akwai wasu abubuwa da suke yawo da muke gani. Ya kuke kallon matakin fara biyan albashin sabbin ma'aikata da Gwamna Bala Abdulkadir Muhammad ya fara ɗaukan aiki?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, an fara biyan sabbin ma'aikata da mai girma gwamna ya ɗiba sama da 5,600 ko wasu lambobi kamar haka. Wato wayannan ma'aikata ne wanda aka tsamo su daga ɓangarori daban-daban, kuma mai girma gwamna ya yi haka ne don samar da guraben ayyuka ma matasanmu wa'inda suka gama karatu kuma suke neman guraben aiki. Musamman wannan aiki ya shafi ɓangaren health, ya kuma shafi ɓangarori na management studies da kuma sauran aikace-aikace. Kamar yadda aka sani, da yawan mutane sun yi apply akan wayannan ayyuka, kuma a tarihin jihar Bauchi sama da shekara 20 ba taɓa samun lokacin da aka ɗebi ma'aikata zunzurutu na zahiri ba baɗini ba, kuma ɗaukan su nan da minimum wage na albashi da a ɗauke su. Abinda dai nake son faɗa, wa'innan ma'aikata ne wanda mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya bada dama a ɗiba, kuma aka buɗe portal. Mafiya yawanci waɗanda suka ga yadda tsarin ya bi, in ka cika, aka tantance ka, aka bi duka wayannan matakai, aka zo aka ɗauke su. Bayan da aka ɗauke su, akwai wayanda sun samu PSN number, wasu ma PSN number bai shiga su ba, amma dukkan su nan an yi posting ɗinsu gwargwadon ma'aikatu da kuma yadda takardun mutum ya nuna. Kuma wannan shine karo na farko da aka biya albashi tun fara ɗiban su, kuma albashin da aka biya su nan daga minimum wage na Bauchi, don dama mu jihar Bauchi muna ƙarƙashin tsarin minimum wage wanda mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya fara biya 70,000. Kuma duk wanda aka biya shi a cikin wa'annan 5,600 da wani abu, dukkan su na ƙarƙashin wannan minimum wage ake biyan su. Don haka dai yanzu ma'aikaci a jihar Bauchi, kamar yadda ka gani ko kuke jin labari, kamar yadda al'ummar jihar Bauchi su ne shaida. Wato a ƙarƙashin wannan nake son tabbatar ma al'ummar jihar Bauchi, wannan gwamna da muka yi, wato masu yi magana sun ce ba rabo da gwani ba. Gaskiya ba abin da ya fi cancanta kamar ya tafi wannan sanata, domin idan ya samu wannan kujerar sanata fa zai ci gaba da ɓaɓɓako mana abubuwa. Yanzu wa'innan aiki da aka ɗauko, aka zo ma'aikata da aka ɗiba a jihar Bauchi za su yi aiki, kuma an ɗebe su a mataki. Akwai wanda aka ɗauke su da masters, akwai wanda aka ɗauke su da digiri, akwai wanda aka ɗauke su da HND, akwai wanda aka ɗauke su da NCE, akwai 'yan sakandariyar. Kaga adalci kenan. Kuma abin da zai baka mamaki, wa'innan ma'aikatan fa nooks and wato lungu da saƙo na jihar Bauchi aka bi ana zaƙulo su. Ba wai ma'aikata ne wanda mai girma gwamna ya zauna kawai ya ce a ɗauki ɗan kwamishina ne ko ɗan advisor ne ko 'yar advisor ne, ba haka aka yi ba. Wannan abin an buɗe ne ma duk wanda ɗan jihar Bauchi ne, kuma an sama musu. Akwai wa'inda su ba ta hanyar wa'innan aka sama musu aiki ba. Wani fikira da Allah yawa mai girma gwamna, wani baiwa da mai girma gwamna ya amfani da shi, da wani miracle. Akwai inda su wa'innan aikin mai girma gwamna da ya je ta'aziya ne. In ya je ta'aziya gida, wani ya rasu, sai a ce to mutumin na ya rasu ya bar 'ya'ya kaza. To a wurin ta'aziyar nan sai ka ga ya employing mutane.
Haka da ka samu a ma'aikata wasu sun rasu. Yanzu ma'aikatan gwamnati akwai wanda sun yi aiki da Government House ko sun yi aiki wanda gwamna ya je ziyara. To a irin haka aka ɗebi da yawa wasu daga cikinsu, aka ɗebe su aiki. Wato abin da nake son gaya ma al'umma, wannan aiki da aka bayar gurabe an yi ta bisa adalci, an yi ta bisa tsari, kuma ba kowa ya mana ba, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad. Da wannan ne muke roƙon al'ummar jihar Bauchi, wanda ya dake kafa shine ruwa. Wannan bawan Allah shi ya sama mana wannan guraben aiki, kuma yanzu hakan nan yana takarar kujerar sanatan Bauchi ta Kudu. A kuma jam'iyyar yana da ɗan takarar gwamna, Dr. Yakubu Adamu Wazirin Giyaɗe. A Bauchi ta Tsakiya akwai Malam Abdulrazak Nuhu Zaki. A Bauchi ta Arewa akwai Honorable Awal Muhammad Jatau. A Bauchi ta Tsakiya din akwai 'yan majalisun tarayya. A Bauchi ta Kudu akwai 'yan majalisun tarayya. A Bauchi ta Arewa akwai 'yan majalisun tarayya. A duka wa'innan bangarori akwai 'yan majalisun jiha. Ku zaɓi wannan jam'iyya mai alamar rogo, jam'iyyar APM, domin adalci, domin cika da cancanta kamar yadda mutane suka gani.
Shin kuna ganin wannan mataki da gwamna ya ɗauka na fara biyan sabbin ma'aikata zai rage rashin aikin yi a wannan jihar?
Alhamdulillah, ai jiha kamar ta Bauchi, idan ka ɗebi matasa 5,000 aiki, ai ba ƙaramin aiki ka ɗauka ba. Tunda a cikin wa'innan ɓangarorin da nake magana, wa'innan matasa da suka gama makaranta kawai ka ɗauki 5,000, ai ba ƙaramin al'amari ba. Kar fa ka tsaya nan, a 6,000 kaɗan ne babu wa'innan ma'aikata. Ya rage zaman kashe wando, ya rage yawace yawace, ya samar da gurabe wanda zai ɗaukaki jihar Bauchi ta hanyar matasa su dogara da kansu, abinda ake cewa self reliance. To tun da dai haka ne, gwamnati ta ɗauka ne domin gyara wa'innan matasa. Kar ka tsaya daga nan fa, mai girma gwamna ba kafin ya ɗebi wa'innan aiki, ko ka san ya ba da dama an ɗebi kuma matasa, wasu an ba su commissioners, wasu an ba su advisors. Kafin wannan mai girma gwamna ya yi salon nan na empowerment, wasu aka ba su tumaki, wasu aka ba su injinan nika, wasu aka ba su keke NAPEP, wasu aka ba su babura, wasu aka ba su motoci. Kafin nan ka san mai girma gwamna ya bunƙasa harkan 'yan kasuwa. Yanzu da akwai wani kasuwa a Wunti da ake ce Kwantena, mai girma gwamna ya ɗaga shi mai da shi Muda Lawal, wanda aka ba su filaye kyauta. 'Yan baburan nan na Central Market wa'inda aka taba daga su, kafin a daga su na kwanan nan, mai girma gwamna ya taba ba su fili a wannan GSM Village. Kenan abin da nake so in gaya maka, wannan abu taimakon al'umma ne, kuma samar musu da dogaro da kai ne. Ko matasanmu suna da kishi. Yanzu duk gidan da ka je, dai wahala ka shiga gida baka samu mai digiri, baka samu mai HND, baka samu mai diploma, baka samu mai NCE ba, yana da wahala. To wannan gurbi zai taimaka ma jihar Bauchi kuma zai taimaki matasa, saboda ubanmu mai girma gwamnan jihar Bauchi mai tausayi ne.
To a ganin ka, wani mataki zai iya kara wa gwamnati farin jini wajen idan al'umma, za mu ce, duba da yanayin cewa ana dab da wannan mulki ta kare?
To shi mai girma gwamna, idan ka yi la'akari ko al'umma suka yi la'akari da salon mulkinsa, shi soyayyen ƙaura a zuciyar mutane yake a jihar Bauchi. Kuma muna alfahari da yadda jama'a suke nuna masa soyayya. Allah cikin ikonsa da ganin damansa, talakawan jihar Bauchi suna son mai girma gwamna, 'yan kasuwan jihar Bauchi suna son mai girma gwamna, masu kuɗin jihar Bauchi suna son mai girma gwamna, malamai suna son mai girma gwamna, fastoci suna son mai girma gwamna. Da wannan ne zaka fahimci cewar salon mulki, in dai zaka zo ka yi irin abin da mai girma gwamna Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad ya jihar Bauchi, to za ka samu soyayya. Domin shi da ya zo fa ya cire maganan bambanci, ba bambancin yare, ba bambancin addini, ba bambancin jam'iyya. Idan an zo fagen mulki ne na jihar Bauchi, shi ba ruwansa daga wani jam'iyya kake, daga wani addini kake, ya za ka yi kawai ka ba da gudunmawa. Yanzu professors nawa ne a cikin kwamishinoni? Muna da professors. Akwai waɗanda kuma za ka zo ka samu malamai ne, kuma mai girma gwamna yana saka mutane da waɗanda tsarin ya dace da su ya kai su wuri. Yanzu idan ka duba hukumar jin daɗin alhazai na jihar Bauchi, wanda Imam Abdulrahman Ibrahim Idris yake wakilta, malami ne, kuma daga ɓangaren malamai yake. Idan ka zo ka duba ɓangarori da ake saka mutane, yanzu da aka zo aka ɗauko kwamishinan da aka sa na natural resources, Gio Barista, malami ne a Atafa, lecturer ne, amma ka ɗauko shi matashi ne, aka ce tun da yana da wannan ilimi ya zo yi kwamishina na ɓangaren natural resources.
Haka kuma yanzu yana wakilci, gashi muna gani. Aka ɗauko kwamishina PhD Dr. Yakubu Adamu, kamar yadda muka gani, Wazirin Giyaɗe, wanda ya shekara 3 yana ba da gudunmawa jihar Bauchi. Da ya tashi gamawa kawai sai gashi ya gama da distinction, ya samu result mai kyau, ya yi aiki a private organization. Dr. Yakubu Adamu ya yi aiki kuma a ɓangaren gwamnatin jiha, ya yi amana, ya tattara arzikin jihar Bauchi, ya taimaka wajen jawo arzikin jihar Bauchi. To yanzu yana takarar gwamna. Abinda dai nake so in gaya ma masu kallo da sauraro, wannan abin da aka fara ta akwai sincerity. Shi mai girma gwamna duk abin da ya ɗauka da gaske ke. Da haka ne mutane da su gane duk wani bita da kulli da wani karkacewa da yankwanawa da 'yan adawa da wani propaganda da za a yi. Kada a raba kwakwalenku da abin da kuka sani na zahiri, domin shi wannan bawan Allah, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya fa zo ya yi aiki a ɓangaren hanyoyi, ya yi aiki a ɓangaren gidaje, ya yi aiki a ɓangaren lafiya, ya yi aiki a ɓangaren ilimi, ya yi aiki a ɓangaren ruwan sha. Dukkan wa'innan ɓangarorin mai girma gwamna ya yi aiki a kansu. To shi ɗin da ya yi wannan aikin kuma yanzu yana takarar sanata a Bauchi ta Kudu. Shi ɗin da ya yi wannan ɗin, jam'iyyar da yake ciki ta APM tana da 'yan takarkaru wanda an tantance su, an gwada su, an gane cewar suna da adalci. Muna ji muku tsoro, al'umman jihar Bauchi, a cikin 'yan takarar na akwai wanda ya taɓa yin gwamna a Bauchi. Kun zama shaida, wa'inda Malam Isa Yuguda ya ɗebe su aiki fa ya kore su. Sarakuna da hakimai fa da Malam Isa Yuguda ya naɗa su ya kore su. Malaman makaranta fa ya tafi da albashinsu fa bai biya ba. Kuɗin NECO fa baya biya, kuɗin NABTEB baya biya, kuɗin BAES fa baya biya. Amma mai girma gwamna ya zo mana da Yakubu Adamu, ɗan jihar Bauchi. Iyayensa fa suna nan cikin garin Bauchi, iyayensa suna nan. In ka je ka duba, matarsa 'yar jihar Bauchi ne, shi kansa dan jihar Bauchi, ya yi aiki a jihar Bauchi kuma an ga kwarewansa. Zai zo ya ɗaura ne daga kan abin da mai girma gwamna ya. Yanzu fa na biyan albashi minimum wage 70,000. Wannan 70,000 ɗin nan ba ma so fa mu ku kanku ya kulle, ku je ku ɗauko mana wanda zai zo ya mai da albashi 18,000. Yanzu 70,000 ne. Ko kilina ne a gwamnatin jihar Bauchi, daga 70,000 ne albashinsa. Yanzu fa ana biya ma 'ya'yanku NECO da NABTEB, kamar yadda kuka gani, da BAES. Wa'innan kudade da ake biya fa ba ma so fa su koma baya. Kuna gani yadda aka zo aka ɗauko tsari na bunƙasa jihar Bauchin, ma'aikata an zo an ɗebe su sababbi. Kuna gani an ɗebi sama da 5,000. Kada fa ku je ku zaɓi wanda zai zo ya mayar mana da su baya. Kun ga 'yan takarkarin nan suna rawan kai. Ku zaɓi Dr. Yakubu Adamu PhD. Kamar yadda kuka gani, Wazirin Giyaɗe kullum ya zo wurin al'umma zai ce dai daura akan abin da gwamna ya yi. Kuma ko mutum dai shi baya gane abubuwa, ya kamata ya gane da Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad ya zo ya Bauchi, ya yi gwamna Bauchi, ya kanikance Bauchi, ya sabunta Bauchi, ya ɗaga darajar Bauchi, wadda saɓanin yadda mutane suke gani. To duk wanda zai yi mulki ya kamata ya dafa gwamna ya yi wani abu. To in yayi wani abu, zo ka gaya mana me da ka daɗa yi. Dr. Yakubu Adamu shi ya gaya mana, ya ce ya zo da plan ɗinsa, bayan abin da gwamna ya dai zo ya ɗaura, continuity a zuwa yi. Shi ko mai girma gwamna ya ɗebi alwashin cewar ba zai gama mulki ba, duk aikin da ya fara sai ya gama su gaba ɗaya. Ba zai taɓa gama mulki a Bauchi ba sai ya gama ayyukan da ya fara. Kamar yadda masu kallo da sauraro za ku zama shaida, idan kana Katagun ne, in akwai wata aikin da ake a gurin ka sani. In kana Giyaɗe, da ka ga duk sun zo sun ci gaba. In kana cikin garin Bauchi, da ka ga su fly over na ana ci gaba dai. In kana hanyar Rauta na huta nan wajen Duru, da ga ana ci gaba da aiki. Abinda nake so al'umma ku zama shaida, jam'iyyar APM ta zo ta muku adalci, ta kawo muku 'yan takarkaru, kuma ta kawo muku na amana. Duk abin da gwamna ya ɗaura da ya kai, ba za mu yi rubas ba. Kar ku je ku bi jam'iyyar nan mai dan makulli. Kar ku je ku zaɓi dan wani wakilin ku daga jam'iyya mai dan makulli. Ku zaɓi abin da ya zama muku zahiri. An zo an ɗebi 'ya'yanku an ba su aiki, an zo an ɗebi iyayenku an ba su sarauta, an zo an ƙara albashi na 'ya'yanku. Kuna da tsaro a jihar Bauchi, kuna zaman lafiya a jihar Bauchi, an cire muku bambancin kabilanci. Kada kanku yi murfi, ku zaɓi jam'iyyar APM, ku zaɓi Dr. Yakubu Adamu, ku zaɓi Bala Muhammad, ku zaɓi Malam Nuhu Zaki, ku zaɓi Awal Muhammad Jatau, ku zaɓi Hajara Yakubu Wanka, ku zaɓi Hajara Jibrin Gidado, ku zaɓi Baffa Aliyu, ku zaɓi Ali Garo, ku zaɓi Isa Babayo Tulle, ku zaɓi Abubakar Wai Sule. Dukkan mutanenmu na jam'iyyar APM adalai ne ko masu kirki.
Duba da yanayin tallafa da ake yi wa manoma, mun ga shauran jam'iyyu suna fito da taki suna rabawa. Ku naku a ina kuka kwana?
To, alhamdulillah, ai mun ga abin da jam'iyyu suka yi. Mun ga jam'iyyar APC, na ga dan takararsu ya ƙaddamar da taki, ya ce na mutanen APC ya bayar. Na ga na jam'iyyar mai dan makulli, ina ganin su ne ma kawai zan ce na gani. To, mu yadda muka yi rabonmu na taki, na farko dai gwamnatin jihar Bauchi ta ƙaddamar da taki a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, headquarter ta da yake Bununu. A nan kuma wanda na gani bai wuce sati ɗaya ba, gwamnatin jihar Bauchi ta ƙaddamar. To, abin da zai baka mamaki ko ya maka daɗi shine, banda wannan ƙaddamarwan fa da gwamnati ta yi, to 'yan takarkarin jam'iyyar APM ma fa sun ƙaddamar da takinsu. Duk da wannan abin da gwamnati ta yi, magoya baya na jam'iyyar mu fa ba su dogara da wannan ba, domin shi Dr. Yakubu Adamu kafin ƙaddamar da wannan ma taki ya ci gaba da circulating a gidajen manyan sarakuna. Amma su abin da muke yi shine ba wai irin namu ne salonmu ka zo ka sa babban mutum mai alfarma ka zo ka nuna shi ba. Mu a sirrance muke hidimanmu, amma an raba taki tun kafin zuwan wannan lokaci. Kowanne an kai irin wannan motar da ake cewa rabin tirela na mai sunanta da aka samu manya-manyan wuraren da aka kai su buhu 50-50 ne. Akwai kuma na gama gari. Ali Garu da ka ga yayi nasa a cikin garin Bauchi. Su wato abinda ne nake son takaita maka, taki gwamnati ta rabar da taki kuma ta kaddamar a kan idan kowa. Dan takarar gwamnanmu na jihar Bauchi, Yakubu Adamu PhD, har yanzu ma ba a daina rabon takin ba, kuma ana kaiwa. Kuma wanda suke kallo na da sauraro sun sani, saboda masu daraja aka ba su taki. Haka na Ali Garu kam ka gan shi. Abinda nake son faɗa shine taki muna ba da su. Bayan taki fa, Dr. Yakubu Adamu fa yana ba da motoci. Bayan wannan yana ba da kujerun hajji, yana ba da kujerun umra, yana kuma folio fa. In ya miƙo hannu babban kaya yake bayarwa, yana ba da kaya mai kyau kuma zai yi mana adalci.
Duba da yanayin lokaci, a gurguje wani sako kuke da shi?
To, sakona a taƙaice dai, mun san ku da halarci al'umman jihar Bauchi. Ba da ku sake zahiri ku kama baɗini ba. Mun zo alƙawarurrukan da jam'iyyar APM ta muku fa ta cika muku, kuma tana kai, kuma ana mutunta ku, kuma ayyukan ana yi. Yanzu idan ka duba yadda aka ɗauko salon yadda mai girma gwamna yake gudanar da jihar Bauchi, to ku zaɓi jam'iyyar APM. Abinda kuka gani Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad ya yi, zai je ya daɗo mana irinsu idan ya tafi sanatan Bauchi ta Kudu. Shi kuma Dr. Yakubu Adamu dai zo ya ɗaura daga kansa. 'Yan takarkaru da kuke gani, 'yan majalisa da kuke gani suke Abuja, kawai a zuwa kawo bill a sa hannu, a ƙara mana kuɗin mai, a sa mana kuɗin haraji. Nawa kake kiran waya da yanzu charges da ake cajin ka a waya daidai ne? Ku zaɓi 'yan majalisu masu taka birki, ba kawai su zo su sulale daga an ba su dan na goro sun sa aljihu sun yi gaba. Wa'innan ba irin wa'innan ba ne. Ku zaɓi wa'inda za su zo gare ku su muku adalci, su wakilce ku. Ku zaɓi jam'iyyar APM, ku zaɓi Dr. Yakubu Adamu PhD a jam'iyyar APM mai alamar rogo.
Bakan Damiya News, kunnen al'umma.